Malamai suka ce a lokacin da Allah subhanahu wataala ya tara mala'iku, kamar yadda kisan zai zo yanzu, ya ce musu su ma annabi Adam sujida, mala'ikun duka suka yi, sai Iblis ya yi, sai aka yi ta jayayya. Iblis ya kangare, Iblis ya kafirce, mala'iku suka yi, kuma ma ya jayayya da Allah subhanahu wataala. To he Allah, manzo Allah sallallahu alaihi cewa ni wannan ba ni da ilimi akan shi in ba Allah ya sanar da ni ba. In yuha ilayya, ni dai kawai wahayi ne ake mini. Duk abin da na baku labari ni wahayi ne aka mini, ba wani abin da na sani na gaibu. Ya ce illa annama ana nadhirun mubin, kawai ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗi ne. Manzo Allah yana yin gargaɗi kuma gargaɗin yana fito shi kolo-kolo, yana yin shi dalla dalla dan saboda kowa ya gane, dan saboda abu tare a tare. Annabi bai kasa ba wajen bayanin gaskiya. Annabi bai kasa ba wajen bayanin gaskiya. Amma Allah ma da manzo Allah ya ce ba wani annabi da Allah ya aiko ba ce Allah ya bashi ayoyi na saboda mutane su musulunta. Ga yanzu mutanen Fir'auna ba kangarewa ba, ayoyin da aka ba Annabi Musa ɗin nan ya kamata a ce an yi sauran gurbin kafirai a cikin su, wanda suna ji da bokanci, suna ji da kaza, aka tara bokan duniya wannan kasan gaba ɗaya. Kamar misali ne wannan, sai a tara masu ɗan kokowon gaba ɗaya, ɗan kokowon ƙasar nan gaba ɗaya. Sai a samu wanda ya zo a matsayin manzo ɗin, wani ɗan mai ƙaramin jiki ne, bai yi malam da jikin wani ɗan jiki ba. Duk ya biya kakkada su, in ya kama duk ya kakkada su, babu aya a ciki. Wannan mai kada mutane na shekaru da shekaru ɗin nan, kawai da ya kama da hannu ɗaya ya wuce haka, ya ce wannan mu'jiza ne, akwai jayayya a cikin wannan. To abin da ya faru ga annabawa ya fi wannan zama aya. Annabi Isa alaihi salam idan mutum ya mutu yake tadawa, akwai ayan da ya kai wannan? To haka annabi sallallahu alaihi wasallam ma shi ma ya zo da ayoyi. Dan haka annabawa wanda ya kasa wajen bayanin gaskiya, balle ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ke cewa in yuha ilayya, ni kawai wahayi ake, ba wani abu da sai na gaibu. Wani abu da nake ba ku labarin nan, Allah ne yake gaya mu, wahayi ne ake mini. Innama ana nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗi dalla dalla da saboda a gudu tare a tsira tare. Sai Allah ya ce.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
To Allah ma tsaya mu dan rage ma wannan. Amma kissa ce guda dungurungum kenan. Amma ta yi an fara sai an dare ta kasa. To a cikin waɗannan ayoyin kuma Allah subhanahu wataala yana hakaito mana wata kissa wanda a cikin Qur'ani ta zo a wuri daban-daban. Ta zo a suratul Baqara, ta zo a suratul Ali Imran, a A'raf, ta zo a suratul Hijr, ta zo a suratul Isra, ta zo a suratul Kahfi, kuma gashi a nan ma an taba. Kenan kissa ne da ya fito daga mabubbuga mai inganci. Shine Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin lokacin da Allah ya yi nufin halitta annabi Adam. Da a ƙasa ba mutum. Ba mutum, mutum ɗin babu shi. Kawai ƙasan haka yake. To sai Allah subhanahu wataala ya so ya halicci annabi Adam. Da annabi Adam da yaransa su raye ƙasa. Ai ko sun raya ko? Ka sa a kanka lokacin da babu ba masallacin nan, ba gine-gine, kawai daji ne. A zuwan su suka yi gine-gine, suka yi hanya, suka yi komai ɗin nan. Kaga sun yi aiki su mako. To Allah ya ce, "Idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin." Idh qala rabbuka, ka tuna Ya Muhammad, ka tuna kai mai karatu ko mai shurare lokacin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku. Mala'iku wa'annan halittar nan ne da wanda Allah ya yi, wanda kawai Allah ya yi sai da ibada. Su ba sa ci, ba sa sha, kawai sai bautan Allah. Ba sa aure, ba kuma sa saba wa Allah, abinda Allah ya ce su yi shi zai shi suke yi. To sai Allah ya tara su, ya ce inni khaliqun basharan min tin. Ya ce ni Allah zan halicci mutum daga laka. Na yi niyya zan halicci mutum. Kamar ce wata rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, a can Bakara ko Allah ya ce ka tuna lokacin Ubangijinka ya ce wa mala'iku ni zan kawo khalifa na a bayan ƙasa. Tunda Allah shi zai zo na gine-gine, ya gina muku masallaci, a mutum ne za a kawo a hore masa, a bashi ilmin yin, sai ya zo yayi. Allah ya ce to zan sa khalifa na a bayan ƙasa wanda zai zo yayi aikace aikace, ya gina ƙasa, ya gina mana, ya gida, ya yi hanyoyi, ya yi rijiyoyi, kaza kaza. Fa'ida sawaitu, ya ce lokacin da na daidaita halitta dan da laka ko aka halitta ɗan adam ko, to aka laka aka murmula aka murmula, Allah ya ce in na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, sai na hura masa ruhi na, ma'ana na hura masa rai. To faqa'u lahu sajidin, ko mala'iku duka ku zo ku masa sujida, ku zo ku gaida shi. Mutum wasa ne? Kai mutum kana da daraja ba kai ne baka sani ba. Mala'iku gaba ɗaya aka kira aka ce su zo su gaida ka. Allah ya ce in nan daidaita shi, in na hura masa rai, to ku zo ku masa sujida, ku zo ku gaida shi. Fa sujada al mala'ikatu kulluhum ajma'un. Mala'iku kakaf ɗin su suka zo suka yi kuma. Ai mun yi bayanin cewa su ba sa saba Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba ma Allah in ya umarce su. In kuma Allah ya ce su yi, a ba wata lokaci, ba wata lokaci. Dan shi ne in ya ce a maka azaba masu daɗin azaba suke ji. Kaman kai ne ka samu farfesu, za ka raga mata ne? Ko da tana magana ina gani ba tana kurit kurit ba, kai kama kana yankawa. To su ma yi ma azaban daɗi suke jin wance amma azaba. Da aka kaji tsoron Allah subhanahu wataala. Mala'ika kuma ba da za a yi ka guje masa. Duk wani kisan da za a ce da mala'ika da wani sun yi canjaras, ya ja ya ja, a ƙarshe dai ya mala'ika yi ma'ana an bashi, Allah ya bashi haƙuri, rayukan da ya ɗauko duk an baje. Gaskiya ba gaskiya ba ne. Wannan bai san mala'ika ba ne. Mala'ika Jibril fifige 600 gare shi, haka manzo Allah ya ce tsakanin fifigen shi na ɗaya da na biyu kamar mafitar rana da mafitar rana. Hamalatul arshi, mala'iku da suke riƙe da al'arshin Allah, manzon Allah yana cewa daga cikin su akwai wanda dan girman shi daga nan wannan fatan kunnen shi zuwa kamfanin shi tafiyar shekara 700 ne. Ha? To wannan ƙarami ne? Wannan kashe za ka mushi karamba ne? A'a. Dan shi ne ma ba a ganin mala'ika. In ka ga mala'ika ta kare. Duk ran da ka ga mala'ika Allah za ka kwana. Ran da zaka mutu za su zo kuma za ka gansu. Za ku yi keke da keke ido huɗu, amma daga nan ka fara duniya. To shine yanzu sai duka suka zo suka ma annabi Adam sujida illa Iblis. Sai dan Lisa. Ka gani ko sai Iblis shi dan kenan. Istakbar, sai ya girman kai. Yace ba na yi. Wa kana min al-kafirin, dama kuma kafiri ne. Dalilin wani ya kasance cikin kafirai ya zama kafiri. Allah dama ya sani a cikin wannan hukuncin su kafiri ne. Su mala'iku ne ba sani ba. Da an ce yana cikin mala'iku, ana harkokin tare da shi, ana bauta tare da shi. Sai lokacin da yayi sai wannan karambani, ya wannan katubara. Allah ya ce sujada, a istakbar, sai ya girman kai, wa kana min kafirin, ya kasance cikin kafirai. Sai Allah ya ce qala ya iblis, ya iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya? Me ya hana ka ka zo ka yi sujida ga abin da na halitta da hannuna? Kaga sharaf ɗan adam da hannun shi Allah ya halicce shi. Kaga wannan ba ƙaramin daraja ba. Ya ce ya iblis, me yasa ba za ka zo ka yi sujida ga abin da ni da hannuna ne ba ya iblis, kai kuma bawa na ne? Astakbarta, shin girman kai ne kai? Am kunta min al-alim, ko kana gani kana da wani girma ne wanda ni ba isa isa ka baki? Astakbarta, kai girman kai ne? Am kunta min al-alim, ko kana gani kana da wani fifiko ne? Kaga Allah subhanahu wataala kuma da wannan nasa. Duk da haka dai za a bashi dama shi ma a ji ta bakin sa, kuma Allah ya san a ji ta bakin sa. To haka ba a son irin wannan da Fir'auna maghrib ila mara. Kaga Fir'auna ko ba shi ya halicci mutane ba, amma Ce ma ɗin kuma kowa ya riba bakinsa. Amma ka duba Allah, Iblis ne ya musa ya sa shi ya halice shi na ya kuma ce to miye ne yasa girman kai ne kai ko kana ganin kana da wani matsayi ne? Yana an ba shi dama ya magana ko? Qala ana khairu minhu. Yace abin da yasa Allah ni na yi shi. Allah nake ga mu. Dan haka khalaqtani min narin, ni ka halice ni da wuta. Dan shi Iblis da wuta aka yi shi, kuma shine baban aljanna. Wa khalaqtahu min tin, shi kuma da laka ka halice shi. Ina wuta ina laka. Shi kawai haka yake gani. Dan Allah yanzu da wuta da laka wani ne? Laka ne. Dan saboda lakan naka ne koko dai kawai da kai nazari lakan yake. Wuta yi. Laka ta yi wuta amfani ba.
Laka
In ba wuta bai yi ba.
Ba wuta ba
To me ne ba wuta bai yi ba?
Ba wuta ba sarrafa laka.
Ba a sarrafa laka.
Ba wuta ba. Ba za ta zama kago.
To me za ka sarrafa da wuta? Me za ka sarrafa da wuta? Eh, tulu.
Tukunya.
Tulu dan kai me?
Dan ka sha ruwa ka dafa abinci.
Wannan baya yi sarka ba ta ba shan ba shan ruwa da sarka. Kana shan ruwa da sarka. Abinci ba a ci shi dan yayi an sa wuta? Abinci masu ka taɓa ji a aljanna ana ɗora wuta? Ana an yi magana tukun tuka ne? Ɗiyan itatuwa ake bayani. Shi dan shilan ma a gashi zai zo.
Na'am.
Kenan kana iya wadatuwa da wuta. Amma za ka yi wadatuwa abin da laka yake fitowa? Ba shi ba ne abinci. To ala kulli halin dai wannan wani abu ne daban. Mun san dai shi Iblis kiyasi yayi. Shi a ganin sa wuta ya fi laka. Haka yake gani. To kala sai Allah ya ce to fakhruj minha. Tunda yanzu kana can cikin sama ko kana tare da mala'iku ko, Allah ya ce to fita daga cikin saman. Fa innaka rajim, an tsine ma. Allah ya ce ni na tsine ma. Na jifa na mana na jefe ka. Jifa ta tsinuwa. Wa inna alayka la'anati, kuma tsinuwa ta tabbata alayka akan ka ila yawmi har zuwa ranar kiyama. Na tsine ma har ranar tashin kiyama. Na ce kai ka ki kuma ka kuma wani dalili na maza. To yanzu ya tabbata shi a tsine. Duk da haka ba shi dai ba zai wannan sujudan ba ne. To tunda ya tabbata shi ya tsino shi da shi da rahamar Allah babu. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Sai ya ce to ya Allah ka bani dama in rayu har ranar da za su mutu a tada su, in tada su nima ina nan. Abin da ke neman kenan. Shi kar ya mutu ma. Tunda da an yi mutu na da amma kar mutu, a bani dama har ranar da za a tayar da su bayan sun mutu mu tashi tare. Qala fa innaka minal munzirin. Allah ya ce to je ka, kai kana cikin wanda za a dama, na yarda na baka wannan dama. Amma ila yawmin waqtin ma'lum. Amma wani lokaci na musamman. Eh, ne malaman suka makaranta ba makaranta ba ne. Qala rabbi fa
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Allah ya ce qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. Sai Iblis ya ce wa Allah to ka jinkirta mun kada ka hallaka ni sai ranar da za a tayar da su. Yana shi me yake so lokacin da kowa ya mutu za a tare mutane shi ma ya tara ya shiga. Qala fa innaka minal munzirin. Allah ya ce kai din kana cikin wanda za a curara ma, amma ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wani rana sananne. Malamai suka ce in an busa ƙaho lokacin da kowa zai mutu shi ma zai mutu. Yana ba wancan wanda yake so ba ne. Eh, ba yi ba sun ba ne. Qala fa bi'izzatika, ya ce to tunda na samu wannan dama, ya ce wa Allah na rantse da wayanka da girmanka. Ka san Iblis ya san girman Allah ko? Shine ake cewa kafircin Fir'auna ya fi kafircin Iblis. Dan shi Fir'aun cewa ya shine Allah. Ma alimtu lakum min ilahin Gairi da aka ce akwai Allah, akwai Allah, ya ce to ni in akwai Allah ma ni ban san kuna da wani Allah an ba ni ba. Da farko abin da ya kore kenan. Suka ce ai akwai wani Allah. To ya ce ana rabbukum al'ala. In akwai wani Allah ko ni ne Allah naku babba. Amma Iblis bai faɗi wannan ba. Cewa yayi fa bi izzati, kaga ma yana rantsuwa da buwayan Allah. Dan shi ya san Allah. Iblis ya yi Fir'aun san Allah. Fir'aun banza ya yi Fir'aun san Allah. Sai ya ce fa bi izzatika, na rantsi da buwayanka ya Allah, la ubuyannahum ajma'in, ni kuma sai na bi na art na barnata ko na halaka diyan Adam gaba ɗaya da shi da Adam. Yana da ƙwarin da ya ɗauka. Tun da dai yayi sanadiyan aka tsine mai, to ni ma sai mu je wuta tare da shi da zuriyarsa. Dan mu illa ibadaka minhum al-mukhlasin, sai kuma fa bayin ka zaɓaɓɓu. Kaga shi ma ya toge, shi ma ya sa a cikin bayin Allah akwai wanda suke ƙarfin sa. Ce illa ibadaka, sai dai bayan ka minhum al-mukhlasin, a cikin su wanda ka zaba, zababbun nan su ba da zai da su. Eh, da san wannan dai dama na sallama, amma kuma da yawa zan fitar da su, kuma haka ya faru. Yanzu a duniya musulmai suka yawa ko kafirai? Kafirai sun yi yawa. In ka raba duniya uku ta da yawa musulmai kashi ɗaya ne in sun kai. To a cikin musulman na kirkin suka yi yawa ko na banza? Na kirkin ba a irga sa ya yanzu a gari a ce a samu mutum ga amana, ga bautan Allah, ga kiyaye dokokin Allah, sai an bincika za a samu. Gari na kuma da duka musulmai ne, in akwai ma wanda ba musulmi ba tana yiwa ko kirista ne ɗaya biyu ba, in akwai ma. Ba maka haka samu musulmi gangariya ya wajen addini ba laifi, ga riƙe amana, ga tausayi, ga wannan. Akwai wuya. To kaga shi dan tuni ya ci nasara. Ya ci nasara. Dan azumin nan ma da muke yi ba an ce ba banda riƙe baki mu riƙe harshen mu. Yanzu waye yau bai gulma ba, bai zancin wani ba, yana azumi. Kai da wani bai fira kan wani mutum, wannan mutumin nan mai kaza ne, ko mai tuƙin mota da ce wannan mutum mai ganganci ne, ai giba ne ko. In ya shigo gari gurgurgurgur da mota ya rinka shiga kwana ba lura, ai ba daidai ba ne wannan ko. To in ka ce ya yi kuma kai giba kenan. To waye bai ba giba ne? Allah ya gyara ta. To haka kenan shaitan tuni ya samu rabarsa. Wadda sadaqa alaihi Iblis zannahu ko? Haka Allah ya ce a wata aya, lalle Iblis zatun nan da ya cewa zai bata gaba ɗaya, zaton sa yayi gaskiya, ya dace. Ya dace tunda ya ce zai bata kuma ya bata. Qala fal haqq. Allah subhanahu wa ta'ala ce fal haqq. Ni gaskiya ne, ni gaskiya ne. Wal haqq aqul, kuma gaskiya nake faɗi. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala gaskiya ne. Kenan qala Allah subhanahu wa ta'ala ce fal haqq, lalle ni gaskiya ne, wal haqq kuma gaskiya ne magana ne. Allah gaskiya ne kuma abin da ke faɗi gaskiya ne. Menene Allah ya faɗi? La amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Allah ya ce to ko ni kuma zan cika a jahannama da kai din da wanda suka bi ka din gaba ɗaya zan cika jahannama. Kai din daman ta gama. Ba so kuka haɗa ka gama da wasu ba, to ni kuma na ɗauki alƙawarin zan cika jahannama da ku. To dan uwa, wannan kisan tana ba mu tsoro kai. Ba fa da kowa ake ba, da mu ne. Wannan wanda aka samu takaddama na farko tsakanin shi da Iblis, babanmu ne fa annabi Adam. Kuma Iblis din fa ga mu ne yake faɗi fa. Cewa ya zai ɓadda mu, zai ɓadda baban namu, zai zo kanmu. Kuma baban namu annabi ne. Kuma ka ji yadda ya ma baban namu, Allah da ya halicce shi ya hada shi da matarsa ya ce ku je cikin aljanna ku zauna. Iblis ba ya ɗauki alƙawari zai batar ba, to da su ya fara. Allah ya ce ku zauna a cikin aljanna kai da matarka Adam kenan. Duk ice ku ci, ku ci abin da kuke so. Sai Allah ya nuna masa ga wata ice ɗaya kaka taɓa ta. Qur'ani yake ba mu labari. Ga ice ɗayan nan kada ku taɓa, amma duk abin da kuke so ku ci. To Iblis ɗin sai ya zagaya ku. Daga nan ya fara ba. Sai ce me yasa nake ba ka taɓa wannan ice? Ko yanzu kun san wannan ice falanta? Ai shi annabi Adam ya san Iblis ya fi shi jimawa. Duk wanda kuma ka ga kamar ya yi ka jimawa, ka san yana da wani, amma ya manta kuma Allah ya masa kashe ni. Ya ce yi hankali da shi, wallahi zai batar da kai. Iblis ya zo ya ce iccen nan in kun ci abu biyu za ku zama. Na farko in kun ci za ku zama tun sarakai ko ba ku mutuwa. Za ku ci za ku zama sarakai, za ku zama mala'ika ko ba ku mutuwa. Shi yasa aka hana ku ci.
Aba mutum da son rayuwa. Mutum da kuɗin sarauta. Kawai suka ba da ya ce suna ci. Allah ya musu tsawa, ya ce ban hana ku ba. Ban ce kada kuma wannan biyayya ba, ku fita daga aljanna. Sanadiyan zuwan mu nan duniya. Sanadiyan samun mu a nan, da muna can muna holewa, ba sallah ba azumi, hijji daɗi. Ba mu ba da labari aljanna jiya ba, da muna can. Waye sanadiyan fito da mu? Wannan masoyin mu ne? Kuma fa bai bar mu ba. Daman ya ce sai ya fitar da mu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaytani makiyin ku ne kuma ku riƙe shi makiyi. Kenan kada ku biya mushi. In kun biya mushi za ku gane kuran. Allah ya shiga tsakanin mu da shaytan. Karanta ayoyin nan, malam kare.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين. ولتعلمن نبأه بعد حين.
Allah ya ce, kul, ya annabi ka ce, ma as'alukum alaihi min ajri. Ka ce musu ni ba na tambayan ku lada akan abin aikin nan da nake yi. Su tsammani suka yi annabi ko ya rasa wani aiki ne ko so da yake yi dan a bashi wani abu. Allah ya ce ka ce musu ni ba na tambayan wani lada. Kuma wannan duka halittar annabawa haka ne. Duk wani annabin da ya zo da haka zai fara. Ka san farkon lokaci in ka zo wajen mutane kana musu wani magana sai su tsammani wani abu suka ke nema. Sai su na nema muska sai su yi kaza. To ya ce ka ce musu ni ba na neman lada akan abin da nake din. Kar ku bani ladan komai. Wa ma ana minal mutakallifin, kuma ni bai zaman to mai ƙari ba akan saƙon da aka bani. Abinda Allah ya ce in kawo ɗin nan ba na takalluf, ba na dora ma abin da ba na dora ma kaina abin da ba ce mun ba. Duk abin da na faɗi daga Allah ne subhanahu wataala, kuma ba na cewa ku bani lada a cikin abin da nake. In huwa illa dhikrun lil alamin. Lalle yadda al'amari yake, wannan Qur'ani, wannan addini, wannan mana tunatarwa ne ga talikai. Abinda nake nufi shine a gudu tare a tsira tare. Ni ma ta kaina ne. Ni ma kaina ne nake nema. Aikin nan da nake kuke gani ni ma ina so in samu yardan Allah ne. Ba wai ina yi ba ne da saboda mana in samu wani kuɗin duniya ko in samu wani arziki, ba shi ba ne. Amma wala ta'lamuna naba'ahu ba'da hin. Amma za ku gane labarin ba da jimawa ba. Ana gaya muku kukiya, to za ku gane, za ku gane labarin. Malamai suka ce ba'da hin, ba na lokacin da an karibin nan ba da jimawa ba, an kun mutu. Suka ce ba'da hin a lahira. Duk da a lahira za a gane. Tunda kana tashi daga kabarinka, kai al'amarin addini lokaci ran da zaka mutu zaka san gaskiya. Ran da zaka mutu in kana kan gaskiya zaka san kana kan gaskiya. In kuma kana kan ƙarya zaka gane kana kan ƙarya. Ta yaya zaka gane? Mala'iku da za su zo ma. In kai mutumin kirki ne, dan aljanna ne, mala'iku da za su zo ma da fararen kaya. Manzon Allah ya ce nisan ganinka bai cirewa, tsawon ganinka kana gani ka sun je. Dan mi dan su ɗauki ranka kai ɗaya. Tsawon ganinka da fararen kaya. To da ka gansu, to shikenan nan za su ma albishir ne. Da ce la khawfun alayka, kada ka ji tsoro, kada ka ɓata rai. Daga yau wahala ta ƙare, haka za su maka faɗa. Wannan shi ta nashta, hatta ran naka dan za su riƙa kago shi da hankali suna lallashin ka. Amma in kai mutumin banza ne za su zo da buƙaƙen kaya. Duk dai tawagan wannan malakul maut din ne. Tawagansa ne mala'ika mai ɗaukar mutuwa. Wasu mutumin kirki ne su zo musu a farin fararen kaya, in mutanen banza ne su zo musu a buƙaƙen kaya. Za ka ga tsawon ganin ka ba mutumin kirki ba ne ka ba, suna baka tsoro, idon ne jajawur ko tsawon shar, suna zaburan ka, suna kyamushan ka. Wannan zai a tigarka ran naka din ba ta za suke ba, ja suke. A nan za ka gane cewa gaba. Don haka na wala ta'lamuna naba'ahu ba'da hin, ya ce da sanin za ku gane labarin, za ku gane abin da yake ciki. Don haka ɗan uwa, kafin abin da ya zo ya samu mu yadda za mu yi mu gama da duniya lafiya. Shine ma na bahaushe kullum ya ce Allah ya cika mu da imani, ba ƙaramar addu'a ba ce. Allah ya cika mu da imani. Nan za mu tsaya, lokaci yayi kuma mun zo ƙarshen sura. Abin da faɗa yayi daidai, Allah ba mu ladan gaba ɗaya.